Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahalin wannan gida, barkanmu da safiya, da fatan an tashi lafiya. Ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, ya jama'a, ya harkoki. To masha Allah rabbi ta'ala. To Allah ya sa mu dace, alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yau ma dai Asabar ga mu ɗauke da wani sirri, sirri mai ban mamaki, sirri mai abin al'ajabi, sirri mai tashi, sirri ne mai ƙarfin gaske, na gaske na gasken gaskiya. Sirri ne akan wata buƙatar ka wacce ka san bawa ba zai iya biya maka ita ba sai Ubangijin da ya halicce ka. Babban buƙatar ka wacce kake ganin wannan kai tafi ƙarfin kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. To kana da buƙatar gida ko mata ko mota ko jari ko wani aiki, wata kujera ko wani irin abu, wata yarinya kake so kai a duniya, akan kowace irin buƙata ta bawa da take nan duniya su lahira, duk zaka iya yin wannan aiki akan wannan buƙatar insha Allah rabbi ta'ala. Wannan sirri ne mujarrabi na gaske kuma mai tashi. Duk wanda ya aikata shi kamar yadda zan yi bayanin sa, to insha Allah rabbi ta'ala zai ga biyan buƙata alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masha Allah, zan yi bayanin sirrin kamar haka. To da farko dai shi wannan sirri ranar Lahadi ake fara shi, rana irin ta gobe kenan. Gobe Lahadi ake fara wannan aikin tsawon kwana 7. To yadda za ka yi wannan aikin, za ka yi nafila, ka saka kayanka mai tsarki, ka shafa turare ko ma wanne ne, ka yi nafilan ka raka'a biyu, Fatiha, alam nashrah, Fatiha, idza jaa, sallama miftahul amal. To sai ka fara karatu. Yasin za ka karanta ƙafa 20 ranar Lahadi kenan. In ka gama ka yi addu'a, ka faɗi buƙatar ka. Ranar Litinin ka karanta Yasin ƙafa 50. In ka gama ka faɗi buƙata, ka yi addu'a. Ranar Talata Yasin ƙafa 80. Ranar Laraba Yasin ƙafa 10. Ranar Alhamis Yasin ƙafa 20. Ranar Juma'a Yasin ƙafa 6. Ranar Asabar Yasin ƙafa 50. Yadda ake yin aikin kenan. To kana gamawa sai ka samu zakarunka guda uku, wato ranar Lahadi kenan, wata Lahadin ta zagayo, sai ka samu zakarunka guda uku, shekararru guda uku manya, ka yanka su, ka samu abinci, ka dafa abinci, a dafa da naman kajin, a yi sadaka, a ci a sha, 'yan uwa da abokan arziki. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ka bi na bashin rantsuwa. Na rantse maka da Ubangiji da ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicce duniya, ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi za ka ga biyan buƙata, za ka ga biyan buƙata. In dai ka san kai mabugin asiri yanzu ya tashi ne, dan manzon Allah ka buga wannan asiri kan wata buƙatar ka, ka ga girman Alƙur'ani. Jama'a, kullum kashedi na ko shawara ta ko da yaushe ina gaya muku cewa a rinƙa buga sirri, a rinƙa gwada sirri, a daina kwafan sirri ba a gwadawa, a rinƙa gwadawa. Idan baka gwada sirri ba, baka iya sanin wani iri ne ka ajiye mai kyau ko mara kyau, ko holoko ka ajiye baka sani ba. Idan kuma ka san kai kana da matsalan mustajaba ne, to ka nemi mafita fa, ka dage ka nemi mafita. Kada ka zauna, kada ka zama rago, kada ka zama mai wanda yake baya kula da rayuwarsa. Ka zama mai bibiyar al'amuranka, kana duba wani hali kake ciki, ka riƙa neman mafita. Ba wata cutar da Allah bai saukar da maganinta ba, sai da ma ya saukar da maganin kafin saukar da ita. A duba lamarin nan. Masha Allah, Allah shi taimaka. Muddin ka san baka da wani matsala, za ka iya dubawa don neman ƙarin bayani, ko ina so tuntuɓe mu, ko wani tambaya, ko wani neman ƙarin bayani, a iya tuntuɓar mu a lambar wayar mu kamar haka: 07080985580. Daga ƙaramin almajirinku Jikan Tiyom Inyas, wanda aka fi Malam Abubakar Muhammad, wanda aka sani da Jikan Tiyom Inyas da ke nan birnin Gombe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Afwan. Na'am.